Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, idan muke karanta muku littafin Ruƙuƙi wallafar Firdausa Musa Freedom.
Assalamu alaikum mata ‘yan uwana. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata, kamar da kuka fi sani na da abokiyar nishaɗi. Ina matan da suka daɗe suna neman maganin gyaran breast, wato mai gida welcome. Ina macen da ta shayar nononta ya zube ya lalace ya koma tamkar silifas take buƙatar ya ciko ya tsaya kamar na budurwa. Ina ‘yan matan da nononsu ya kwanta tun kafin su kai ga yin aure suke buƙatar su taso da shi su dawo da martabarsa. Ina zaurawan da suke so su yi aure amma suna so su dawo da martabar nononsu. Ina matan da suke da ƙananun breast suke buƙatar ya ƙara girma ya kuma cicciko. Ina matan da suke da manyan breast amma sai dai ya kwanta suke buƙatar su ɗago shi ya tsaya cak ya koma ɗan daidai. Muna da ingantaccen maganin gyaran breast wato mai gida welcome wanda an gwada ba sau ɗaya ba sau biyu ba kuma an dace. Magani ne sadidan na gyaran breast. Ina masu cewa sun gwada magungunan breast amma duka bai musu ba. To ki gwada wannan maganin gyaran breast ɗin na kamfanin Mirabi kayan mata. Tabbas daga ranar matsalar ki ta ƙare. Idan har baki da mai gida welcome, da me zaki dinga wa mai gida oyoyo idan ya dawo? To kin bari breast ɗinki ya lalace, ya mai gidanki ba zai yi sha'awar ƙaro aure ba. Domin shi ne abin da ya fi ɗaukan hankalin ɗa namiji akan duk wata ‘ya mace. Don haka ga masu buƙatar ingantaccen maganin gyaran breast, za su iya tuntuɓar Hajiya Mira wato abokiyar nishaɗi akan wannan nombar 081 42 80 0199. 08142800199 ko kuma 070 68 55 80 96, 070 68 55 80 96. Za ku iya kiran mu kai tsaye ko kuma ku same mu a WhatsApp. Ga mutanen Saudiya kuma za su iya tuntuɓar wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, US, Germany da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.
Gigitaccen karar da Unda ta saki ne ya janyo hankalin Ammi da ke rubuce-rubucenta a falo. Ta saki jota ta yau ɗakin tana tambayar, "Lafiya Maryama? Ba na son sakarcin banza. Daga baki waya ki gaisa da ‘yar uwarki sai ki cika min gida da ihu. Menene haka? Wai yaushe ne zaki yi hankali?" Fararen idanuwanta da ke cike da hawaye ta ɗago ta zuba wa Ammi tana faɗin, "Ba zan taɓa yin hankali ba Ammi, muddin ɗanki ya kashe min ‘yar uwata." "Subhanallah," Ammi ta faɗa a razane tana kallon cikin idanuwan Unda da ke fidda zallar abin da ke ranta. Ta ƙarasa cikin ɗakin tana kallon wayar da ke gaban Unda. A razane Ammi ta ja baya ganin video call ɗin da suke yi bai katse ba. Ga wuta na ci kuma da alamu a ɗakin Unguce. Kafin kiran ya yi disconnecting, banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da Ammi ta iya faɗa. Ta ɗauki wayar ta hannunta na rawa ta fara kiran lambar Abdallah, amma sai ta ji line busy. Saboda daidai lokacin ne Hanan ta kira shi take faɗa masa halin da ake ciki. Ci gaba da kira Ammi ta yi sau ba adadi kafin ta same shi. Cikin matuwar kaduwa take tambayar sa, "An fidda Fatima daga ɗaki?" Abdallah ya ce, "Ina hanyar zuwa gidan Ammi, amma Hanan ta ce babu kowa a cikin gidan. Daga ita sai mom ɗinta, kuma lokacin da gobara ta tashi Fatima ta tashi a gidan." Da yake a hands free wayar take, don haka Unda ta fusgi wayar tana faɗin, "Ƙarya kake yi, yayata na ciki. Abdullahi, yaya Fatima tana cikin gidan."
Tana neman taimako a lokacin tun kafin wutar ta tashi. Don Allah ku fidda mini da yayata, daga ita sai Baba Maɗa gare ni. Ta fashe da kuka tare da haɗe kanta da bango, tana jin kamar ta yi tsuntsuwa ta ganta a gurin. Kit ya kashe wayar, jikinsa na rawa, yayin da ya ƙara gudun motar kamar mai tashi sama. Bai yi tsammani ba sai ganin hawaye yana bin kumatunsa yayin da yake kiran sunan Fatima haɗe da dukan stiyarin motar yana girgiza kai. A tare suka ƙarasa da firefighters. Ya sanar da su akwai mutum a ciki. A lokacin kuma wutar ba ƙaramin ta'adi ta yi wa gidan ba. Hanan ta rungume shi tana kuka wiwi tana faɗin, "Wallahi ban san 'yar ƙanwa na ciki ba Abdallah, ban san ta dawo gida ba. Wayyo Allah ƙanwata, na shiga uku na lalace. Ya hayu ya ƙayyum, ka ceci ƙanwata, ya Allah ka cece ta da rayuwar ɗana." Hankalinsa ne ya rabu biyu, ga tausayin Hanan da ke kukan Ungu, ga kuma Ungun da ake ƙoƙarin fito da ita. Duk da mawuyacin abu ne ta rayu kamar yadda mutane ke faɗa. Ya ja numfashi tare da rintse idanuwansa yana ture Hanan daga jikinsa ya ce, "Insha Allahu babu abin da zai same ta, ki kwantar da hankalinki kin ji?" Ta ya zan kwantar da hankalina bayan baiwar Allah tana ciki? Abdallah, ka manta ita ce sanadin sauyin rayuwa? Ina son tafiye da kaina, don Allah ku taimaka mata. Bai san lokacin da ya daka mata tsawa ba yana faɗin, "Da Allah ki bar na ji da abin da ke damuna, fi na san ta kika yi ko kin manta ita ɗin matata ce wacce ke ɗauke da jini na a jikinta." Mom ta janye ta suka koma gefe. Duk abin nan da ake yi Queen Bee ba ta nan domin daga Nijar gidansu ta nufa. Tana jiran Abdallah Afu Jajan ya zo ya roƙe ta ya mai da ita gida. Wata irin mummunar ƙuna Ungu ta yi don ma Allah ya kaddara da sauran rayuwa a gaba. Haka aka tafi da ita asibiti, cikin hukuncin Allah cikin da ke jikinta ma yana nan bai fita ba. Sai dai duk wanda ya kalle ta ba zai ƙara marmarin ƙarawa ba. Kamar ƙaramin yaro haka Abdallah ke kuka, yayin da Hanan ta fi kowa shiga tashin hankali. A fili tana nuna tsananin damuwa da halin da Ungu ke ciki. A zuciyarta kuma tunani take yi kar Ungu ta farfaɗo ta tona musu asiri, don haka ta kasa zaune ta kasa tsaye. Suka shiga neman mafita ita da maminta. Sista ce ke tsaye akan komai na Ungu. Idan kaga ta motsa to sallah za ta yi. San bata yarda ta bar ta ita kaɗai ba, tana tsananin kulawa da ita fiye da komai. Bayan kwanaki 3 da faruwar lamarin, Sami suka duro ƙasar, kai tsaye asibitin suka nufa. A bakin ƙofar shiga ɗakin aka fara kallon kallo tsakanin Abdullah da Unda, wanda ya yi alwala zai tafi masallaci. Don haka bai tsaya sun wani gaisa da Ammi ba, sai kallon kallo suke yi da Unda mai cike da ma'anoni daban-daban. Bata dai ce masa komai ba saboda yadda ta ci kuka ta more har muryar ta bata fita da kyau. Ta karasa cikin ɗakin ta yi tsaye a bakin gado tana kallon Ungu cike da tashin hankali. Sista ce ta riƙe mata kafaɗa cikin sanyin jiki ta ce, "Insha Allah za ta samu sauƙi kin ji?" Unda bata iya magana ba saboda yadda zuciyarta ta yi duhu. Sai dai ta haɗi yawu da ƙyar tare da limshe ido, hawaye na bin kuncinta. Ammi ta ce, "Ya jikin nata?" "Da sauƙi," sista ta faɗa har lokacin hannunta na bisa kafaɗar Unda. Ammi ta ƙura mata ido cike da tausayawa ta ce, "An faɗa wa Yaya Ali halin da ake ciki?" Sista ta girgiza kai, "Me yasa ba a faɗa masa ba?" "Yaya Abdallah ne ya ce kar a faɗa masa, saboda shi ma yana cikin tashin hankali. Kwana 3 da suka wuce jami'an SS suka je suka ɗauki Iya, sai gawarta aka tsinta a bakin titi wai sun kashe ta. Sannan 'yan garin suka ƙi yadda a yi mata jana'iza suka ƙone gawarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Ammi ta faɗa a razane. "Wai an ce informer ce, ita ke ba barayi information akan 'yan garin da kuma ƙauyen. Sannan ko dada ana zargin ita ta turo ta aka ɗauke ta kuma aka kashe ta." Sista ta ci gaba da faɗa a hankali, cike da jimami Ammi ta ce, "Allah ka yi mana tsari da mummunar ƙaddara, amma duk da haka ya dace a sanar masa. Kuma ina ga ya kamata mu tafi da ita gida a gwada na Hausa a gani ko?" "Ai Ammi, matsalar ba ta ƙunar kaɗai ba ce, akwai abin da har yanzu ba a gane masa ba. Idan ta farka sai ta riƙa behaving wani abu daban." Shigowar Hanan da basket ɗin abinci ne ya katse musu maganar su. Ta yaji a ƙasan bed ɗin tana satar kallon Unda. Canjin yarinyar yayi bala'in ba ta tsoro. Da a hanya ta ganta wallahi ba za ta gane ta ba. Sai ta ji wani abu daban ya soke ta a zuciya. Ta furzar da iska sannan ta koma kalar Salaha ta gayar da Ammi tare da tambayar sista ya mai jiki. Haka kurum Unda ta ji ta tsane ta, ta janye hannunta daga riƙon da Hanan ta yi mata lokacin da take tambayar ta ya hanya. Wata uwar harara ta watsa mata ba tare ta ce komai ba, ta zuba wa Ungu ido tana kallo. Hanan ta taɓe baki tare da zabga mata harara ita ma ƙasa-ƙasa. A ranta ta ce, "Zan yi maganin ki ke ma kwanan nan." Abdullah ne ya shigo ɗakin, duk yayi wani zuru-zuru da shi ya fige. Sai ka ce shi ne mai ciwon. Ya ja kujerar roba ya zauna yana faɗin, "Ammi, ina wuni, ya hanya? Lafiya lau, ya mai jikin?" Ya ce, "Alhamdulillah."
Dai sai lokacin ta samu ta buɗe baki ta ce, "Ammi, ki tambayi ɗanki Abdullahi wane ne ya saka wa yayata wuta, sannan me ta yi musu da suke son raba ta da rayuwarta?" Ammi ta ce, "Ba lokacin wannan maganar ba ne." Unda ta fashe da kuka tana faɗin, "Wallahi Allah sai an yi ta. Ba haka kawai gobara ta tashi ba, na ga yayata tana kuka tana neman taimako, kuma ta ce a taimake ta wai za su kashe ta." Abdallah ya ce, "Maybe lokacin da wutar ta kama ne ta faɗa haka." A tsawace Unda ta ce, "Ƙarya ne, a lokacin wutar bata kama ba, yayata cewa ta yi wai za su kashe ta. Ai da wuta ta gani ce min za ta yi in taimake ta wuta, amma bata ce haka ba." Kai tsaye Hanan ta ce, "Ƙila ta riga da ta ruɗe ne." Unda da idon ta ke rufe ta daka mata tsawa tana faɗin, "Ki rufe min baki, ba da ke nake ba, ina magana ne da mijin yayata, ke asuwa da zaki saka tsumman bakinki? Ko kin ji Ammi ta tanka ne, sai ke banza, ke ma yi kina gidan, ya aka yi wutar bata ritsa da ke ba? Ita ma ɗaya matar me yasa bata kama ta ba sai yayata, ya aka yi kika ce babu kowa a gidan?" Kamar mai tsoronta Hanan ta bata amsa jiki na rawa, "A lokacin ban san ta koma ba." "Ƙarya kike yi, idan kuma da gaske ne me yasa a lokacin da kika fito baki neme ta ba? Me yasa baki tambayi makwabta ina take ba da kika ga suna firfitowa?" "Are you accusing me?" Hanan ta faɗa cikin rawar murya. "Turancin ƙanin ubana ne da zan gane me kike faɗa? Wallahi ina zargin ku ku duka ukun." Ammi da ta rintse ido tana sauraron su yayin da wani ɓangare na zuciyarta ke gasgata kalaman Unda. Ta ja numfashi a hankali tana faɗin, "Ya isa kamar yamu, ba lokacin waɗannan maganganun ba ne a yanzu." Abdallah ya watsa wa Unda harara yana faɗin, "Ki bar ta Ammi ta faɗi dukkan abin da ta ga dama. Yarinya ce da ta samu sake take tunanin ta kai, she is not up to 16 years, bata san menene rayuwa ba bare ta san kaddara. Wallahi azim Ammi, bana tunanin Hanan za ta aikata haka. Tana son Fatima fiye da zatonki, ita ce take taimaka mata a dukkan lamuranta, take kulawa da ita, dan me za ta riƙa irin waɗannan maganganun a kanta? An mata adalci kenan, yau idan da a ce Asiya ce to ba zan Musa ba, amma Hanan ina ba za ta aikata ba." Ita ma Unda harara ta maka masa tana jin kamar ta rufe shi da duka, domin gani take yi dukkan abin da ya samu Ungu da sa hannunsa, shi yasa ta yi mugun tsanarsa. A zafafa ta ce, "Ai ba Hanan na ce kaɗai ba, har da kai nake zargi. Kuma duk da nake yarinya ai na san darajar yayata, kuma na san ba haka nan wuta za ta tashi ba. Kai babba ka yi amfani da kanka ka yi tunani, idan kuma toshe kan naka yake to ka yi ta kanka." Ta ƙara shi maganar tana kallonsa sama da ƙasa. Hanan kam fashewa ta yi da kuka tana jujjuya kai, wai ta yaya za a zarge ta da tayar da gobara bayan Ungu malamar ta ce tana cikin mutane mafi daraja a rayuwarta, sannan bayan haka ma ita kanta ta yi asara a gidan. Domin ko fanica ɗinta da sauran tarkace sun kai miliyan 8 da ta yi asara. Abdallah ya goya mata baya yayin da Unda ta dage lallai ba gobarar Allah da Annabi ba ce. Ganin hargitsi yana niyyar tashi tsakanin Abdallah da Unda, domin har ya ɗaga hannu zai kwaɗa mata mari lokacin da ta kira shi da lusari mijinta ce. Hakan ne ya saka Ammi ta umarci sista da su tafi gida da Unda, ita za ta tsaya ta kula da komai. Ta kama hannun Unda suka fice suka bar Abdullah na faɗa wa Ammi irin kyautatawar da Hanan ke yi wa Ungu. Bisa tilas Ammi ta yakice tunanin saka gobara aka yi, ta bar shi akan ikon Allah ne. Suna nan zaune sai ga mom da daɗin Hanan sun shigo riƙe da ledoji niki-niki. Hanan ta tare su ta karɓa lokacin da daɗi ke tambayar, "Uban wane ne ya taɓa ki na ga hawaye a idanuwanki?" Ammi ta kalle shi ta girgiza kai cike da takaicin jin furucinsa a matsayinsa na uba. Aranta ta ce, "Lallai an yi girman banza." Hanan ta murmusa ta ce, "Ƙwaro ne ya faɗa min a ido." Ya zabura ya kwale kiran, "Nurse, nurse, emergency!" Da gudu nurse ta shigo ta yi kan Unda domin duka tunaninta ita ce. Amma sai daɗi ya tara gabanta yana nuna mata Hanan ya ce, "Ga patient ɗin nan, mu je eye center." "Menene ya same ta?" Ta tambaya tana kallonta. "Ƙwaro ne ya faɗa mata a ido, she need immediate treatment," ya faɗa yana zazzara idanu. Hanan ta turo baki tana faɗin, "Minor abu ne kawai, ki tafi kin ji." Nurse ta taɓe baki ta fice cike da takaicin taso ta da suka yi, yayin da Ammi ta zuba musu idanu. Ita ma ba dan bata yarda da mutanen ba, da babu abin da zai hana ta fita ta ba su guri. Dadi ne ya katse mata ɗan guntun tunaninta a lokacin da yake faɗin, "Ya kishiyar taki? Ai na ci dariya da aka ce har da ita a wutar." "Subhanallah," Ammi ta faɗa yayin da Abdullah ya sunkuyar da kai ƙasa. Dadi ya maka wa Ammi harara ya ci gaba da faɗin, "Ban yi niyyar zuwa ba wallahi, shuga ce ta takura wai sai na zo. Ta saka na kashe kuɗaɗe na a banza a wofi, me ake yi da kishiya 'yar kan uba?" Hanan sai zungurosa take yi akan kar ya yi musu kwaɓa, duk da bata jin momi ta sanar da shi su ne suka kunna wutar.
Ammi ta kasa haƙuri ta ce, "Ko yanzu ma ku tafi da kayan ku, ba ma buƙata." Daddy ya jo yana faɗin, "Ke cewa?" Hanan ta ce, "Daddy, ku tafi please, mahaifiyar Abdullah ce." Wani shararan kallo Daddy ya jefa mata yana faɗin, "Ita ce dama ta saka yi miki kishiya ko?" Mom dai ta jashi suka fita daga ɗakin har da Hanan ɗin. Cike da takaici Ammi ta kalla Abdul ta ce, "Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku aura daga gidan mutunci, amma kai jibi abin da kace ka kwaso, to Allah ya kyauta." Sati 3 da kawo Ungu asibiti, Abdullah ya ɗauke kafa ya daina zuwa ko duba ta. Yayin da ya bar ɗawainiyarta ga Ammi baki ɗaya. Magani da komai yana kanta, a nan ne suke kwana da Unda, sista sai safe take zuwa da abinci, yayin da mijinta ke musu ƙoƙari sosai, tun abin baya damun Ammi har ya fara damunta, yayin da duk lokacin da ta kira shi sai ya ce mata busy yake a office, wani sa'in ma sai ta kira shi ya riƙa rejecting, ganin kwanaki 3 babu shi babu alamunsa, sannan wayarsa ma ya daina ɗauka. Hakan ya saka Ammi ta ce wa sista ta tashi ta je gidan da suka koma ta ga ko lafiya. Sista ta ce, "Wallahi lafiya lau, kawai iskanci ne, tun jiya nake kiransa a waya yana rejecting. Kuma abban su kuma ya ce ya gan shi a Rufai da jiya." Ammi ta ce, "Ba a yanke wa ɗan adam hukunci kai tsaye. Ki je ki kira mun shi kin ji, mu canja ma wannan yarinyar asibiti don ne gaskiya abin nan na Ungu ya fara bani tsoro. Ki ji fa da bakinta ya karkace, kafarta ta naɗe, babu in babu in sai ya Wike fita, kuma kin ga wutar na sauƙi sosai." Sista ta taɓe baki cike da takaici domin duk da yake ɗan uwanta ita kanta ta fara jin haushinsa. Sannan ta fara gasgata maganar Unda, wannan wutar ba haka kawai ta tashi ba, sanya ta aka yi, kuma a cikin matansa akwai mai hannu a ciki. Sai dai Ammi ta gargaɗe su da kada wanda ya ƙara zancen, idan ma saka ta aka yi to Allah ya fi mu sani kuma baya bacci. Tashi ki tafi mana, Ammi ta faɗa. Sista ta yatsa na fuska ta ce, "Ban fa san inda suka koma ba." GRA, gidan da babanku ke sauke baƙi kafin ya rasu. Sista kan ba dan taso ba, jiki babu ƙwari ta kalli Unda ta ce, "Tashi mu tafi Maryamu, daga can sai mu wuce gida ki amso muku dinner. Dan yau ba zan dawo ba da daddare, jikina babu daɗi wallahi." Unda ta ce, "Ki je, ni ba na son zuwa." Sista ta ɗaure fuska ta ce, "Ba za ku ci abincin ba kenan, tashi dan Allah mu tafi." Haka suka tafi, kamar Ammi ta tsaida Unda sanin ba lallai ba ne su kwashe lafiya, amma ta ƙyale ta jin sista ta ce za ta taho musu da abinci. Sai da Ammi ta yi musu gargaɗin babu ruwansu da kowa, kawai su ce tana kiran shi ne su dawo. Suka amsa da insha Allahu. A motar sista suka tafi suna jefa hirar sama-sama, har sista na faɗin bata ji daɗi da bata iske Baba Maɗe ba, saboda lokacin da ya zo ganin Ungu ta tafi ɗora musu abinci, kuma bai daɗe ba ya tafi. A haka suka ƙarasa unguwar, ta yi parking a bakin gate ɗin gidan, suka fito suka shiga ciki. Sai dai tun daga harabar gidan suke jiyo sautin kiɗa na tashi. Sista ta kalli Unda wacce tuni ranta ya soso, wato suna nan suna sha'aninsu, yayarta na kwance bisa gadon asibiti rai a hannun Allah ko? Kallon juna suka yi cike da mamaki yayin da suka yi tours ganin yadda aka ƙawata falon da furanni da balloons. Ga kuma katon cake da drinks a bisa tebur a tsakiyar falo. A bisa cake ɗin an rubuta "Shagalin mai da saki", gefe guda kuma Abdullah ne riƙe da ƙugun Queen tana rawa, yayin da cikin nan ya taso gaban rigarta. Gefe ɗaya kuma Hanan ce kwance bisa doguwar kujera ta limshe ido tana karkaɗa kafa. Da alamu mutanen gidan sun ishe ta. Sista ce ta yi ƙarfin halin yi musu sallama, sai dai babu wanda ya amsa. Hanan ce ta miƙe ta shige ɗaki abinta. Yayin da Abdullah ya ɓata ran ganinsu, ya zauna bisa kujera yana watsa musu harara, ita kam Kunbi ko inda suke bata kalla ba, ta ci gaba da rawa tana karkaɗa ƙugu. Sista ta bi ta da kallon yaushe kika dawo? Tana jin kamar ita ce ya saka, muryar Abdullah ne ya katse ta, rai a ɓace ke tambayar, "Lafiya, menene ya kawo ku gidana?" Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ammi ce ta ce mu zo mu ga ko lafiya kake." Ya watsa musu harara yana faɗin, "Lafiya ƙalau nake." A sanye sista ta ce, "Amma kuma shi ne kwana 3 baka je asibiti ba, idan an kira ka kuma baka ɗaukar waya?" A tsawace ce, "Shi ne aka biyo ni har gida a tuhume ni?" Sista ta gyaɗa kai cikin ƙunar zuci ta ce, "Eh, saboda baka kyauta ba, matarka na cikin wani halin amma." Katse ta yana faɗin, "Ke za ki faɗa min abin da ya dace in yi? Awo, so kike na je na zauna na tare a can? Ita kaɗai ce responsibility ɗin da ke wuyana? Amina, wallahi ki shiga taitayinki." Queen Bee ta ja tsaki tare da takowa ta zauna bisa cinyarsa tana faɗin, "Ni wallahi na ɗauka shagalin dawowa ta ma suka zo taya ni." Kai tsaye ya ce, "Sayi wannan kirkin abun kuwa?" Queen Bee ta taɓe baki ta ce, "To ka sallame su diya, kar su ɓata mana shagali." Ya juyo ya wani haɗe rai yana faɗin, "Idan abin da ya kawo ku kenan za ku iya tafiya, idan kuma kuɗi ne ki je zan turo miki ta account." Wani kululun bakin ciki ne ya daskare a ƙirjin sista, idon ta ya cicciko da kwalla, da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Tun kafin ka san wane ne kai Ammi ke ɗaukar ɗawainiyarka.
Don haka yanzu ma ɗawainiyar Fatima na san ba za ta gagare ta ba, sai dai ina so ka ji tsoron Allah a dukkan al'amuranka. Kunbi ta hayayyako mata ta ce, ke ya za ki zo har gidan bebi ki gaya masa maganar banza? Yarinya ta yi munafunci an sake ni, sannan kuma ta haɗa wa kanta wuƙa ta ƙone shine. Unda ce ta katse ta, ta matsa kusa da ita, hawaye yana fita a idanuwanta ta ce, ita ce ta haɗa wa kanta wuta? Abdallah ya amshe da faɗin, eh, haka ta ce mara kunya, ko ƙarya aka yi mata, ko ni ina suspecting ita ce ta kunna wannan wutar ta ƙone min gida gaba ɗaya. Bai rufe baki ba ya amshi wani mahaukacin mari a kuncin dama, ta saka hannu biyu ta bangaje shi, wasu hawaye masu ɗumin gaske suna bin kumatunta, cikin tsiwa ta soma faɗin, Audu kake ko wane ne? Yayar tawa kake faɗin ta ƙona kanta don kana da ƙiƙi? Kar ka manta akwai ɗan adam a jikinta. Har da shi ta yi yunƙurin kashe su baki ɗaya, kai baka ji kunya ba? Jinan ba mu yi boko ba, amma tun muna shekaru 2 muka fara zuwa makarantar allo. Mun yi karatun addini, mun san hukuncin mutumin da ya kashe kansa. Wataƙila dan kana jahili ne shi yasa baka san hakan ba. Mamaki ne ya hana shi motsawa daga inda yake. Ya zuba mata ido yana kallo, wai wannan figigiyar yarinyar ce ta koɗa masa mari. Unda dai wannan da yake makallan shashasha, ina shashanci da watar suke da har ta samu ƙwarin gwiwar marinsa. Sista ta marmasa domin ko babu komai abin da aka yi wa ɗan uwan nata ya burge ta, wataƙila hakan zai sa ya dawo cikin hayyacinsa. Ikon Allah, mijin nawa kika mara har cikin gidansa? Sannan kin zauna a gidansa kina cin arziki, shine har zaki iya ɗaga ƙazamin hannunki ki mare shi? Kun bi ta faɗa a harzike tare da ɗora wata uwar ashar. Unda ta nuna ta da hannu tana faɗin, wa billahi lazi ke kanki kika matso nan sai na miki lilis, banza shaiɗaniyar yar iska. Idan ki yar iskar birni ce, ni ta ƙauye ce. Da kike magana na zauna a gidansu, ni daga sama na faɗo? Ko ku shuka na aka yi na ɓullo daga ƙasa? Ina ce ina da gidan uba ni ma ko? Da kike maganar arziki, ki bincika ki gani, mu duka arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muke ci. Auraka matar gaba da Fatiha kawai. Unda ta juya ga Abdullah ta nuna shi da yatsa ta ci gaba da faɗin, idan ka sake zuwa duba yayata kai ɗan akuya ne ba mutum ba. Ga kanan ga matan naka, igiyar da za ta ja ka zuwa jahannama idan baka yi wasa ba. Kai ni Audu bana tunanin matanka na halas ne wallahi. Duka shegu ne haihuwar mayanka. Ta fusgi hannun sista tana faɗin, sista idan kin zo a matsayin yar uwarsa to Allah ya ba mu alkhairi. Idan kuma diyar Ammi kika zo to ki zo mu tafi dan Allah, domin bana jin Ammi ta haifi ɗan mutum sai dai ɗan tutu. A haka rayuwa ta ci gaba da tafiya cikin kunci da tukuki ga mutanen gidan sa Abdullah, yayin da Unguna kwance ba ta iya katabus a rayuwarta. Duk da wutar jikinta ta warke tas, sai dai ko hannunta ba ta iya ɗagawa da kanta. Inda aka kwantar da ita a nan take kashi take fitsari, babu abin da ke iya shiga cikinta idan ba ruwan koko ba. Kacokan yarinyar tana ga Ammi da Unda, saboda daga baya ma asibiti suka bari suka koma gida aka ci gaba da maganin musulunci. Kuma duk malamin da ya zo duba ta sai ya ce da baibayi aka yi mata da baƙaƙen aljanu. Haka zai bata magunguna ya yanki uwayen kuɗaɗe ya tafi, amma sauƙi sai wurin Ubangiji. Ita kanta Ammi da Baba Maɗe da Unda tsaye suke tsakar dare suna roƙa mata sauƙi ga lillahi ba tare da sun gaji ko sun ji wani abu na dangane da rashin samun sauƙinta a ransu ba, domin suna da yaƙinin babu abin da ya gagari Ubangiji, sannan babu cutar da bata da magani, walau a warke a ci gaba da rayuwa ko kuma a warke a tafi inda babu isasshe sai Allah subhanahu wata'ala. Sai dai cikin hukuncin Ubangiji duk wannan abin da ake ciki, cikin da ke jikinta na girma babu abin da ya taɓa shi. A ɓangaren Abdallah kam abin hawa ne da sauka, wani lokacin idan abin ya juyo sai ya yi wata bai waiwaye su ba, bai kuma amsa kiran waya ba. Tun Ammi na damuwa har ma ta fawwala wa Allah lamuransa. Idan kuma abin ya motso masa zai jera zuwa gurinsu, wani sa'in ma haka zai tasa Ammi yana kuka babu gaira babu dalili. Idan ta tambaye shi matsalarsa sai ya ce baya jin daɗin rayuwar, yana jin tamkar ba shi ba ne. Sai dai ta ce masa ya ci gaba da addu'a ya maida lamuransa ga Ubangiji zai warware masa komai. Kunbi ta kalli Hanan da ta yi zugudum ta gefen ido tana yamutsa fuska domin tun safe take jin marar tana yamutsawa ga kuma wani abu da ke fita a ƙasanta. Dan cije baki ta yi ta ƙara satar kallon Hanan ta gefen ido ta saki nishi da ƙarfi haɗi da faɗin wayyo Allah marata. Wai ko hakan zai saka Hanan ɗin ta kalle ta ta san halin da take ciki, amma sai ta ga ko gezau ba ta yi ba, bare ta nuna ta san da zaman ta falon. Ta cije laɓɓa, shi yasa fa aka ce ka zauna da kowa lafiya gudun ɓacin rana. Yanzu fa idan da za ta mutu a nan ko kallon ta Hanan ba za ta yi ba. Kai, daɗin Ungu kenan.
Ko za ka yanki naman jikinta, idan ta ga ka shiga wani hali za ta kula ka. Ta ja numfashi, dole fa ta cire girman kai ta yi mata magana gudun kar abin ya kace mai su kaɗai a gida. Ga kuma nambar Abdullah da ta sanya shi ya yi forwarding incoming calls saboda yawan kiran da sista ke masa. Yanzu ko an kira ba ta shiga. Ta yatsa na fuska ta ce, "Ke ni fa bana jin daɗi." Banza Hanan ta yi mata ta ci gaba da kallonta tare da jin ɗan siririn tsaki. To ita uban waye ya faɗa mata daɗin take ji tun bayan shigowarta rayuwarta? Banza kawai, ta faɗa a can cikin makoshi, domin yanzu Queen B ta fi ƙarfin a zage ta a fili, domin yanzu sai ta saka Abdullah ya ci uban mutum. Queen B ta zabga mata harara jin bata ce komai ba, ta ƙara buɗe baki da ƙyar ta ce, "Ba ni da lafiya." "Well done," Hanan ta faɗa ba tare ta kalle ta ba. Harara Queen B ta zabga mata tana faɗin, "Malama, ya zan ce ba ni da lafiya ki wani ce min well done? Ina jin fa haihuwa ce dan EDD na ya zo." "To barka, me aka samu?" Hanan ta kuma faɗa cikin halin ko in kula. "Iska mara imani wacce bata san zafin haihuwa ba," Queen B ta faɗa ƙasa ƙasa tare da ƙara maka mata harara. Ita ma bata san uban me ya tsayar da Hanan ɗin a gidan ba, duk da uban takaicin da take kunsa mata. Ƙara kwanciyar ta yi bisa doguwar kujera tana riƙe da mara tare da janyo waya ta ƙara kiran Abdullah. Still dai matar nan ta cikin waya ce ke mata banzan surutunta. Ɗan tsaki ta ja ta ce, "Aikin banza," ta faɗa tare da miƙewa ta shige ɗakinta. Tsayawa ta yi tana kallon bedroom ɗin domin ita kanta ba ta gajiya da kallon ɗakin saboda yadda Abdullah ya ƙawata shi, ya canja mata fanica na zamani masu ɗan karen tsada, duka dan murnar za ta kawo masa baby duniya. Ta ɗan murmusa, tabbas duniya kam yanzu ta same ta, kuma ba ta fatan ta yanke mata nan da shekaru 100. Ta murmusa, ita fa shekaru 100n ma ta raina. Bata ƙi ta yi dubu ba wallahi, domin ko kaɗan ba ta kawo mutuwa a yanzu, ta fi so ta ci gaba da zama a haka. Gashi tana juya Abdullahi da take so, a halin yanzu ko uwarsa bata isa ba sai abin da take so za a yi. Ita kanta Hanan ta zama 'yar kallo a gidan, lallai Tsido ya yi aiki. Ai da tun farko ya faɗa mata idan ya kasance da ita za ta samu duniya haka, da tun kafin ta auri Abdullah ta yi hakan. Da bata ɓata lokaci tana ɗawainiya da abin da ba nata ba. Ta ƙarasa jikin lodin kayan da aka siya don baby. Ta janyo baby bag ta zuba dukkan abin da ake buƙata na haihuwa sannan ta kulle. Ta ɗauki key ɗin sabuwar motarta da Abdullah ya siyo mata ta yi gaba tana karkaɗawa. A falo ta tsaya ta kalli Hanan ta ce, "Za mu wuce, idan baby ya dawo ki faɗa masa baby ta tafi haihuwa." Takaici ne ya cika Hanan kamar ta janyo ta ta shaƙe, dan dai ba zai yiwu ba ne, domin ko shekaran jiya sai ta ci ɗan karen duka a gurin Abdullah akan ta zubda wa Queen ruwan tea a jiki. Ta jagoran numfashi ta haɗiyi yawo tare da mai da abin da ya cushe mata maƙogwaro. Ta kalle ta sama da ƙasa ta ce, "Okay." Queen B aka juya aka fice tana murmushi. Yanzu babban burinta ta haifo namiji wanda zai gaje gidan baki ɗaya, ta yin da Hanan za ta fahimci babu gurbinta a gidan Abdallah, ta tsallake ta tafi gidan ubanta. Sabida ta gama yankewa tana dawowa daga haihuwa za ta saka Abdallah ya sake ta. Ba ita kaɗai ba, har waccan gaular mara amfani. Queen Bee bata daɗe da tafiya ba Abdallah ya shigo, tun daga bakin ƙofa ya soma kiran "My Queen" kamar ko da yaushe. Takaici ne ya isha Hanan, dan ma tana daurewa da tuni zuciyarta ta buga. A tunaninta an saki Queen Bee ta ƙone Ungu ta mutu, za ta samu sauƙi ta zauna ita kaɗai tala gidan Abdallah, sai gashi babu wanda ya faru a ciki. Ungu bata mutu ba. Queen Bee ta dawo gidan Abdallah da fitinar da ta fita da, saboda yanzu ko kofin gidan sun fita mutunci da daraja idanun Abdallah. Gani take yi ma tun bayan da ta ƙone Ungu komai ya taru ya ƙara taɓarɓarewa. Ke Hanne, ya kira sunanta a tsawace cikin rashin mutunci, yana jin wani bala'in tsanarta a ransa wacce shi kansa ya rasa ta mecece. Ganin su kaɗai ne a gidan yasa ta ɗago daradaran idanuwanta wanda a yanzu sun yi dimple ɗin dole sun rubta ciki. Ta ce, "Wai kai don Allah baka san sunana ba ne da duk lokacin da zaka kira ni sai dai ka ce min ke kamar wata sakara?" Kai tsaye ya ce, "Kiran sunan naki me zai amfanar mini? Ina my queen?" "Ni ma ban sani ba," Hanan ta faɗa kai tsaye. Wani banzan kallo ya jefa mata yana faɗin, "To uban me amfanin zaman naki a gidan? Baki san na barki ba ne domin ki dinga kulawa da ita idan bana nan?" Sam Hanan bata yi mamakin farcinsa ba, amma ta kwantar da murya ta ce, "Au, dama tsaronta ka bar ni? Abdullah, wai me a kanka ne? Me yasa ba za ka fahimci waccan matar asiri ta yi maka ba? Please Abdullah, ka dawo hankalinka. Mu koma rayuwar mu irin ta da. Ni ce Hanan ɗinka mai ƙaunarka, ka mance irin soyayyar da muka yi? Please." Ya dakatar da ita na faɗin, "Dalla ki bar wannan shirman naki. Ni queen kawai nake so, mai Asiyatu, ki faɗa min ina take domin ba ni da zuciyar da zan iya sauraron sakarcin kikin jiko." Ta matso kusa da shi jikinta na rawa, tunda Queen Bee ta dawo bata samu damar da za su yi magana irin haka ba. Sai take ji ina ma Unguna nan domin a lokacin tafi mutunci.
Ta kwantar da murya tare da riƙo kafaɗarsa tana faɗin, "Ni kaɗai kake so, Abdallah. Ka dawo da hankalinka, waccan jakar." Ya angaje ta daga jikinsa yana aika mata mugun kallo domin ji yake yi kamar wuta ta ɗora masa a jiki. A fusace ya ce, "Kar ki yadda na ɗora hannuna bisa jikinki a yau domin mai cetonki ba ta nan, ban san irin mahaukacin dukan da zan miki ba. Ni wallahi ban san wace irin maiya ba ce, na ce ki tafi gida amma kin ki, darajar ki ɗaya mai queen ta saka baki ko wankin tutu kya yi wa bebinta. Da wallahi sai na ja ki ne kamar bola in mai da ke gidan tsohon banzan ki na aji. Idan kuma ya ce zai min rashin kunya, wallahi na haɗa da ke da shi ɗin ne muku dukan tsiya." Kafe shi tai da ido domin ta san zai aikata, domin tun zuwan da daɗi ya yi sai da suka kusa dambacewa. Yan sama Abdallah ya canja, ko kunyar daɗin nata ma baya yi, ballantana ya ɗaga masa ƙafa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.